Assalamu alaikum, Gidan Anti kashi na 5. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Masallaci suka nufa shi da Zaki bayan an idar da sallah ne. Kamar kullum ya umarci Zaki da ya bawa liman kuɗi ya yi sadaka. Kamar yadda ya umarci shi haka ɗin ya yi. Liman sai faman addu'a yake masa. Direct gida suka nufa bayan an idar da sallah. Part ɗin da ke tsakiya Zaki ya yi parking, King kuma ya shiga part ɗin. Zaune yake cikin fararen kaya, dattijon arziki kenan, uban marayu. Fari shi ma amma ba kamar King ba. Kana ganin sa kaga Bafulatanin dattijo. Ciki ciki King ya yi sallama tare da nufar inda mutumin yake. Amsa sallamar mutumin ya yi tare da zuba masa kyawawan idanunsa irin na King. Kawar da kai King ya yi tare da zama a ƙasa wajen ƙafafun mutumin. Ya ɗau kusan minti 5 zaune a wajen bai ce komai ba, shi ma mutumin bai tanka masa ba. Har yanzu kuma bai daina kallon nasa ba. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa cikin daddaɗan muryarsa kamar wadda aka sa dole. "Ina kwana Abi, ya ƙarfin jiki?" Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da amsa masa. "Lafiya sal, jiki kuma ya yi sauƙi. I'm getting much better now." Daga ɗago da kaifaffun idanunsa yayi yana kallon mahaifin nasa. Kawar da kai Abi yayi daga kallon da King ya masa. Ya maida kallonsa ga jaridar da ke hannunsa. Sallamar da aka yi ne ya hana King magana. A kan kujerar falon da ke zaune. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara magana. "Yaya, barka da safiya." Murmushi Abi ya sakar masa. "Ka tashi lafiya, Musaddiq?" Amsawa ya yi da lafiya lau. Shi ma na kusa da shi gaishe shi ya yi. Abi ya amsa cikin kulawa kamar bai san da mutane a falon ba. Ya ɗau kusan mintuna yana juya yadda zai fara kafin ya soma magana ciki-ciki. "Ina kwana, uncles?" Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Duk cikinsu babu wanda bai san halinsa, shi yasa ba su damu suka amsa masa cikin kulawa. Miƙewa ya yi tare da kallon Abi. "Take care." Jinjina masa kai Abi ya yi, yana gama faɗar haka ya juya tare da barin part ɗin. Da kallo duk suka bi shi suna ƙara jinjina miskilanci irin na King. Yana komawa part ɗinsa, wanka ya yi cikin tsadaddun suit ɗinsa black colour da suka fito da ainihin kalar fatar jikinsa. Black tie ɗinsa ya haɗe da sajensa sai faman ɗaukar sheƙi suke. Hannunsa sanye yake da diamond watch, har yanzu fuskarsa a haɗe take. Ƙaramin pink lips ɗinsa ya ƙara turawa sosai. Sosai kayan suka yi masa kyau ɗin shi kyakkyawa, dama kuma shi kyakkyawa ne da ba za ki iya fassarawa ba. Yanzu ma ya sauko ƙasa, ko kallon dining ɗin da aka cika da kayan breakfast bai yi ba. Zaki ne ya buɗe masa ƙofar falon, shi ma fuskarsa a haɗe take sosai. Wurin irin tsadaddun motoci a wajen sai faman ƙyalli suke. Wata farar Mercedes ce aka buɗe masa. Ba su tsaya ko ina ba sai wani babban part ɗin da cikin gidan yake ya fi ko ina tsaruwa. Shiga ya yi cikin ƙayatattun chairs ɗin falon ya zauna. Daddaɗan ƙamshin turaren ya mamaye kowane turare da ke falon, ba ka jin ƙamshin komai sai ƙamshin turaren. Sanye take cikin wasu cotton ɗin kaya masu laushi da santsi. Idan sanye da farin glass sai faman mita take ita ɗaya. Ganin wanda ke falon ne ya sa ta taɓa baki. "Ni fa a daina zuwa ana takura min. Ina dalili? An ce ka yi aure ka ƙi, sai ka zo ka tare min a ɗaki da sassafe. Fi sabilillah." Ƙara tsuke fuska King ya yi, cikin daddaɗan muryarsa ya gaishe ta. "Dada, ina kwana? Ya ƙarfin jiki?" Sallallami wacce aka kira da Dada ta yi. "Yanzu fi sabilillahi Saraki, zautacciya ka mayar da ni da har kake mun ya jiki? To wallahi bari ka ji, lafiyar da nake da ita ko ubanka bana tunanin yana da ita." Bai kula ta ba sam. Dada kuwa sai faman mita take, ya ce mata ya jiki. Miƙewa ta yi tare da shigewa wata ƙofa, ba daɗe ba ta fito ɗauke da wani glass cup. Ajiye sa ta yi a gabansa. "Maza maza ka shanye furar da ka zo ka tattara ka bar min ɗaki." Ko kallon furar da ta ajiye bai yi ba, sai da ya mula don kansa sannan ya fara sha.
Furar a hankali. Furar ta yi masa daɗi sosai, amma a zahiri sai ka ɗauka dole aka yi masa ya sha. Ko rabin cup ɗin bai sha ba ya aje. Pray for me. In ma zagi na kai kai da Allah. Pray for pray ɗin kawai na ji. Allah ya tsare ka ɗan jikalle na. Allah ya kawo aurenka jibi jibi. Tsuke fuska sa ya yi addu'ar ta ƙarshe. Diamonds ɗinsa ya kalla tare da nufar hanyar fita daga falon. Daidai lokacin da Abi da uncle ɗinsa ke ƙoƙarin shigowa. Cikin tsokana Uncle Salim ya soma magana, "Wato ka zo ka cinye wa 'yar tsohuwa abincinta ko ka bar mu da ƙanzo ko?" Duk murmushi suka saki yayin da fuskarsa take a haɗe har yanzu. Wani murmushi Abi ya saki don sarai ya gane bai son surutun da uncle ɗinsa ke masa. Uncle Musaddiq ma sai faman dariyarsa yake. Sallama ya yi musu tare da nufar part ɗin mahaifiyarsa. Ba kowa ne a kantamemen falon. Direct ɗakin da ya san zai same ta ya nufa. Knocking ɗin ƙofar ya yi, shiru ba a amsa ba. Na kusa sakanni kafin ta bada izinin shigowa. Cikin nutsuwarsa ya tura ƙofar ɗakin. Tana zaune cikin shigarta ta kullum. Kyakkyawa irin asalin da kyawun Larabawa. Doguwar jallabiya ce a jikinta red colour mai shegen kyau da tsada. Stone ɗin jikin rigar sai faman ƙyalƙyali yake. Wata farar yarinya ce a jikinta fara sol mai kama da kin kamar an tsaga kara. Sallama ya yi tare da ƙarasa shigowa cikin ciki. Ɗagowa yarinyar ta yi da sauri tare da nufarsa. Kin ana fi amfi mu dan albarki yaya tun jiya nake jiranka, ta ƙarasa faɗa kamar za ta saka kuka. Lumshe mata idanuwansa yayi tare da shafa ƙafa fuskarta, da ƙyar ya furta, "Ana safe habibti, I'm sorry sweetheart." Hassanan kairu ummiku. Okay brother, I forgive you Zoya. Matar da ke zaune ta faɗa. Cikin in'ina ta amsa mata, "Na'am Ummi." Ala yumku antai lam ut miki ba za ki gaishe sa ba, ban ja miki kunne ba, cewar Ammi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ana safe Ummi, ki yi haƙuri Ummi." Sannan ta mayar da hankalinta kansa. Ana safe kin safe kairi safe kairi. I'm sorry brother, ina kwana? Girgiza kai kawai yayi dan har ta fara masa ciwon kai. Cikin yaren Larabci ya gaishe da Ummi, ba yabo ba fallasa ta amsa masa. Bayan gaisuwa ba wanda ya ƙara magana sai Zoya da ke faman yi masa surutu. Miƙewa yayi tare da mata sallama, bin bayansa ta yi da kallo har ya bar part ɗin kafin sauke nauyar ajiyar zuciya. Tun daga kan falon ya fara jiyo hayaniya na tashi sama-sama. Yana shiga ya tarar da su zazzaune a falo sai faman kwasar dariya suke. Ammi na zaune tana kurɓar tea. Sallamar da yayi ne ya sa falon yin shiru kamar ba kowa a ciki. Sai faman zazzare idanu suke. Ganin sun yi shiru ne ya sa Ammi ɗagowa da idanunta, wanda ta gani ne ya sa ta sakin murmushi. "Daman na san za a rina," ta faɗa a zuciyarta. Dukkaninsu saukowa suka yi daga kan kujera da suke. Sai faman muzurai suke. Cikin haɗa baki 'yan matan suka gaishe sa. "Yaya Kin, ina kwana?" Kallon da ya yi musu ne ya sa hantar jikinsu kaɗawa. Bai amsa musu ba sai faman tambayar da ya jefo musu cikin voice ɗinsa. "Me ya hana ku zuwa makaranta?" Kowaccensu tsukewa ta yi suna kallon Ammi ta gefen ido ko za ta sa baki. Amma share su ta yi. Fingers ɗin hannunsa ya ɗaga musu. "Mintuna 10 only." A guje kowaccensu ta bar part ɗin don sun san Ammi ce ta cece su, da bata wajen da sun sunansu sorry. Suna barin part ɗin Ammi ta kalle shi, "Ka ji daɗi da ka tarwatsa min 'ya'ya." Bai amsa mata ba sai gaisuwar da ya yi mata. Ita ma bai daɗe ba ya bar part ɗin. Cikin wasu irin slow motocin suka fara fita. Duk inda ya wuce sai kaga ana sara masa. Suna hawa kan titin motocin suka fara gudu. "Sir, ina za mu je?" cewar Zaki. Ya ɗau mintuna 2 kafin kamar ba zai tanka ba sai kuma ya buɗe bakinsa, "Company." Mu kasance a